Barista, idan aka ce Bahaushe, ko ni zan so in ji wane ne Bahaushe?
Gaskiya ne. To, Bahaushe ya fito ne daga wani jinsi, daɗaɗɗen jinsi na mutanen farko. Akwai tarihi mabambanta akan wane ne Bahaushe, amma wanda ya fi inganta shine cewar Bahaushe ya fito ne daga jinsin Kifɗawa. Jinsin Kifɗawa su ne asalin mutanen da suke da ƙasar Egypt, ƙasar Masar. Bahaushe shi asalinsa yana daga haula ne na ƙabilar Kifɗawa. So shi yasa kaga tarihin shi kenan ya kai can baya har lokacin Annabi Ibrahim. Tunda kaga Annabi Ibrahim, a matarsa Hajara da sarkin Masar ya bashi, sarkin shi kanshi ba Kifɗe ne. Yar ma da aka ba Annabi Ibrahim daga zuriyan Kifɗawa ne. Allah kuma ya maimaita ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya bashi Mariya. Wannan matar da ta haifa mashi Ibrahim daga zuriyan Kifɗawa suke. To Hausawa haula ne daga wannan zuriya. So suna da daɗaɗɗen tarihi. A mutane ne da suka rayu a kogin gaɓan Nilu a Egypt. To a tafiya da migration, wato ƙaura na yadda ƙabilu suke yi, sai su ma suka watsu a duniya. Suka shigo ƙasashe da yawansu, sun fara zama musulmi ne tun daga can. Tun daga can gaɓar kogin Nilu suka zama musulmi, sai wasunsu suka ɗaukan makansu daman su yaɗa musulunci. To sai suka watsu musamman a inda ake kira Maghreb. Maghreb su ne ƙasashen Larabawa da suke arewacin Afirka. To a nan suka haɗu da Larabawa waɗanda ake kiransu Babas. Babas Larabawa ne waɗanda suka taya wasu sahabban baya yaɗa musulunci, amma suna da fata wadda take baƙa. Su ake kira Babas. To da suka zo suka yaɗu suna fahimtar da mutane addini har suka zo ƙasashen da ake kira ƙasar Sudan, ƙasar baƙar fata. To da suka zo sai suka zauna a ƙasashe irin su Mali, suka zauna a ƙasashe irin su Burkina Faso, suka zauna a ƙasashe irin su Niger, suka zauna a ƙasashe irin su Najeriya, har da gefen Chadi. Su ne ake kira Wangarawa. Hausawa su ne Wangara. Su ne Wangarawa. Har yau akwai waɗanda suke amsa sunan Wangarawa, musamman a ƙasar Katsina da wani ɓangare na Kano da kudancin Zamfara. Akwai waɗanda har yanzu ana kiransu Wangarawa. Ainihin sunan Hausawa kenan da. To suka kafa daular Songhai, Songhai Empire, tun wajajen 14 something. Wannan daular Songhai ta ɗauko asali ne da iyaka tun daga daular Ghana, Ghana Empire, ta zo har kusa da Chadi, inda Chadi take. To Chadi lokacin ita kuma ɓangarenta yana Kanem Borno Empire. To kaga Songhai wata babbar daula ce wadda ta haɗa Hausawa da ƙabilu da yawa, amma ana kiranta Hausa Country. To ƙasa ce wadda ta yi mulki har zuwa lokacin da daular ta fashe. Don an zo an samu wani sarki ana ce mishi Mansa Musa, shi ba Fulatani ne, ya tado da daular Mali, sai ya ƙi biyayya ga daular Songhai. Aka kafa Mali Empire, daular Mali, wanda ita kuma ta fara mulkinta daban da na waɗannan Wangarawa. To Wangara sai suka fi yawa a Najeriya. Ana kiran wurin Hausa Country. Su ne suka yaɗu musamman a ƙasar Kano. A Kano ana kiransu Kutumbawa. Su ne Hausawa kenan. Su ne Kutumbawa waɗanda suka mulki Kano sama da shekaru 2000 daga lokacin da suka ƙaura suka zo Kano. Kamin Fulani su yi jihadin ɗan Fodiyo har a zo a samu Fulani su karɓi mulki. Sarautar Wangara, su ne Kutumbawa a Kano, ya kai shekara sama da 2000 suna mulki. So Katsina ma akwai su, amma a Katsina ana kiransu, na manta da sunan, watakila zan tuna. Su ma akwai sunansu, su ma sun yi mulki a Katsina na sama da shekaru 1000. Har zuwa lokacin da Umarun Dallaje ya karɓi tutar Ɗan Fodiyo. To haka ƙasar Zazzau, haka ƙasashen Hausa da irin su Suleja, ko da yake mutanen Zazzau su suka je Suleja. To akwai yankunan Sokoto waɗanda dama akwai mutane da al'ummomi daban-daban. Akwai Kambari, akwai Kabawa, akwai Zamfara, akwai kuma Fulani da Gobirawa. To waɗannan ƙabilu duka Wangara sun zo sun mallake su. Sun mallake su duk da cewar sarautunsu Wangara ba su iya ƙwace wasu sarautun ba, amma yawancin yaren da ake a waɗannan wurare ya zama yare ne na Wangarawa.
Na Hausawa ke.
So da yawa sun bar yarensu suka koma yaren Hausa. Amma asali da can baya kamin jihad suna da yarensu wanda ma ake yi. Amma yanzu in ka je gaba ɗaya yankin Sokoto, zai yi wuya ka samu ana wani yare in ba Fulatanci da Hausa ba.
Gaskiya.
So Bahaushe kenan. Bahaushe yanzu marubuta tarihin Hausa sun fi son su alakanta ƙauren da ya daga Egypt su mai da tarihin shi Yemen saboda tsira da addinin Musulunci ke da shi. Kuma ba Bahaushe ne kawai yake haka ba, kusan dukkan ƙabilu, musamman waɗanda suke da musulmi da yawa, sun fi son su alakanta tarihinsu daga inda Musulunci ya taso.